Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce Elon Musk zai taimaka wajen gano zamba da almubazaranci na biliyoyin daloli da ke gudana a ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Dubban Falasɗinawa sun fara koma arewacin Gaza bayan da sojojin Isra'ila suka janye daga hanyar da ta raba zirin gida biyu. Hukumomi a ƙasar Libya sun ce sun gano akalla gawawwakin 'yanci rani guda 28 a wani katon kabari a yankin kudu maso gabashin ƙasar. A filinmu na Lafiya Zinariya kuma za mu ji wata matsalar da mata masu juna biyu ke fama da ita a lokacin goyon ciki da kuma haihuwa.
Yanda ya kamata ita mabiyan nan tana zuwa bayan jariri, amma a placenta previa akwai matsala inda ita wannan mabiya tana zuwa kafin jariri.
To muna kuma ɗauke da labarin wanda ya ƙi ji a ci gaba da kawo muku labaran da suka taka rawar gani a gasar hikayata ta BBC, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Elon Musk, wanda ke sa ido kan inganta ayyukan ma'aikatan gwamnatin Amurka, zai taimaka wajen gano zamba da almubazaranci na biliyoyin daloli. Mr. Trump da ya ce attajirin ya riga ya binciki hukumar raya ƙasashe ta USAID, kuma yanzu zai karkata akalarsa zuwa ma'aikatar ilimi da kuma ɓangaren tsaro. Ya ce zan faɗa masa nan ba da jimawa ba ya binciki ma'aikatar ilimi, irin abin da zai gano kenan. Daga nan kuma sai mu je ɓangaren soji, na san nan ma za mu gano biliyoyin daloli. Abin da ya sa mutane suka zaɓe ni kenan. Dubban Falasɗinawa sun fara komawa arewacin Gaza bayan da sojojin Isra'ila suka janye daga wata hanya mai muhimmanci wadda ta raba yankin gida biyu. Ana iya ganin dogayen layukan ababen hawa a kan babbar hanyar da ta taso daga arewa ta kuma yi kudu. Falasɗinawa da dama dai da suka dawo don duba halin da ake ciki a arewacin yankin sun ci gaba da nuna turjiya duk kuwa da ɓarnar da Isra'ila ta yi masu. Wata Bafalasɗiniya kenan ke cewa mun yi haƙuri da lugudan rokoki da munanan hare-hare, sun hana mu abinci da ruwan sha, amma ba su hana mu shakar iska ba. Ficewar sojojin Isra'ila daga mashigar Netzarim dai na cikin sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan jiya. Ma'aikatar lafiya ta yankin Falasɗinawa ta ce sojojin Isra'ila sun kashe wasu mata biyu a gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. An ce ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa dai na ɗauke da cikin wata 8. Mazauna yankin sun ce sojojin Isra'ila sun hana ma'aikatan jinya su kai ga matar da ɗan cikinta wanda shi ma ya rasu. Ma'aikatar lafiyar ta ce an kashe mace ta biyu ne a lokacin da sojojin Isra'ila suka yi amfani da bama-bamai wajen shiga gidanta. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce tana gudanar da bincike kan lamarin. Labaran na zuwa muku daidai daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin ƙasar Libya sun ce sun gano akalla gawaki 28 a wani katon kabari na bai ɗaya a kusa da birnin Kufra da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar. Rahotanni dai sun ce an kuɓutar da wasu 'yan cirani guda 78 daga wata cibiyar da ake tsare da su, yayin da da dama suka bayar da rahoton cewa waɗanda suka yi safararsu sun azabtar da su.
Images shared online show police and volunteers digging in the sand.
Wakilin BBC ya ce hotuna da aka wallafa a shafukan intanet sun nuna yadda 'yan sanda da masu aikin sa kai suke haƙo gawawwaki daga cikin ƙasa suna kuma sanya su a cikin baƙaƙen buhuna. A makon da ya gabata ma an gano gawawakin wasu mutum 19 a wata gona da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar. To yanzu kuma sai mu je ɓangaren wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi waje daga gasar FA Cup na Ingila, inda a wani lamari da ya baiwa masu bibiyar wasan ƙwallon ƙafa mamaki, inda ta sha kashi a hannun Plymouth Argyle da ci ɗaya mai ban haushi. Kungiyar da take ta ɗaya a teburin gasar Premier League ta bana ta kasa kai labari ne a wasan da ta buga da ƙungiyar da take ta ƙarshe a teburin gasar Championship. Sakamakon yana nufin Liverpool ta yi ƙasa a gwiwa a yunkurinta na lashe gasa har huɗu a kakar wasan bana. Wannan dai shine karo na farko da Plymouth Argyle za ta yi nasara akan Liverpool tun shekarar 1956. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu ji ga filinmu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Habiba Adamu ke muku barka da sake saduwa A cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai tattauna ne kan batun mabiyiya da matsalar rashin zamanta yadda ya dace a mahaifar mace mai juna biyu. Mabiyiya wata aba ce mai kamar jaka mai faɗi da ke girma a jikin mahaifa, tana kuma cunkushe ne da jijiyoyin jini. Waɗannan jijiyoyi masu kama da rassan bishiya suna kuma haɗe ne da cibiyar jariri wadda take kama da hanji. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa mabiyiya na da matuƙar muhimmanci wajen girman ɗan tayi a ciki har zuwa lokacin haihuwarsa. To sai dai idan ta zauna a kan bakin mahaifa, wanda a likitance ake kira placenta previa, kan kasance babbar barazana ga ran uwa da abin da take ɗauke da shi. Wata makala wadda aka wallafa a shafin intanet na National Library of Medicine mallakar gwamnatin Amurka a watan Yuni shekarar 2023 ta bayyana cewa kwan da aka ƙyanƙyashe na buƙatar wuri mai iskar oxygen da sinadarin collagen da zai zauna a mahaifa, lamarin da ke samar da mabiyiya da kuma ɗan tayi. Inda ta ƙara da cewa zaman mabiyiya a wurin da bai dace ba a bakin mahaifa kan shafi har ya zuwa kashi 2% na juna biyun da ake samu a watanni 3 na ƙarshen goyon ciki. Wannan matsala ta kuma ci gaba da kasancewa dalili na biyu da ke sanyawa a yi wa mata masu ciki fiɗa ko tiyatar haihuwa. Makalar ta ƙara da cewa kusan kashi 90 cikin 100 na mabiyar da aka gani tana kwance a ƙasan mahaifa na sauya wuri idan aka shiga watanni 3 na ƙarshen goyon cikin. Sai dai ta yi ƙarin haske da cewa mabiyar ba tashi kacokan take yi ba idan za ta sauya wurin, sai dai takan ƙara girma ne ta ɓangaren da tafi samun jini sosai, ta yadda ɓangaren da baya samun jini sosai zai koma daga ƙasa kuma ya motse. Haka zalika mabiyar za ta iya sauya wuri ta hanyar girma ta ɓangaren da ke ƙasa, ta yadda ƙarshenta zai ƙara nisa da bakin mahaifa. Makalar ta ƙara da cewa akwai ƙarin yiwuwar mutuwar jariri ko nakasassa saboda haihuwarsa lokaci bai yi ba, sakamakon matsalar zaman mabiyiya inda bai dace ba a mahaifa. Inda jaririn da ke ciki zai iya fuskantar haihuwa da wuri da matsalar rashin nauyi da ƙarin hatsarin samun matsalar numfashi da sauransu. To na zanta da wata ƙwararriyar likitar mata a Abuja, babban birnin Najeriya, wadda ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Rabi'a Mahmud, ina aiki a National Hospital kuma ni ƙwararriyar likita ce ta fannin mata.
Likita, wani ƙarin bayani zaki ma akan watan yadda mabiya ta kan zo wani lokaci ba daidai ba wanda ake kiran shi placenta previa a turanci?
Shi dai wannan placenta previa da ake kiran shi a turance wani yanayi ne da inda idan mace tana da ciki, yawanci ita mabiya da ake magana tana zuwa kafin jariri a bakin mahaifa. Yanda ya kamata ita mabiyan nan tana zuwa bayan jariri, amma a placenta previa akwai matsala inda ita wannan mabiya tana zuwa kafin jariri, to shine inda abin yake da matsala.
To wani ƙarin bayani zaki man game da amfani ita mabiya?
Okay. Ita mabiya, ita placenta, ita ce wadda take bawa baby abinci. Ita take ɗauke datti daga cikin baby, so dole sai tana nan tana da lafiya take taimakawa shi jaririn har ya girma har ya kai lokacin da ya kamata a haife shi. Amma in akwai placenta previa, yawanci abin da yake faruwa shine tana zuwa kafin baby din a bakin mahaifa.
Wannan yanayi yakan faru ne tun daga samun ciki ko kuwa?
A'a, ba tun daga samun ciki ba. Wannan yanayi yana faruwa sai bayan ciki ya yi wata 7, wato bayan makonni 28 shine lokacin da za a ce cewa mace lokacin cikin ya girma. To wannan lokacin kuma a lokacin ya kamata a ce ita mabiyan nan ta ɗauki inda ya kamata ta zauna. Yawanci dama ai za ta iya zama a ko'ina a farko-farkon ciki, amma bayan wannan makonni 28 ɗin ya kamata a ce ta ɗauki inda ya kamata ta zauna. So idan ta zo kuma ta zo ta zama ta yi tsaya a ƙasan nan, ta yi persistent kenan a ƙasan wurin bakin mahaifa, to shine ake kiran shi placenta previa.
Nau'in placenta previa ɗin nan shi kaɗai ne ko kuwa kamar kashi nawa ya kasu?
Yawwa, so akwai kala-kala, akwai wanda muke cewa irin type 1, type 2, type 3 da type 4 placenta previa. So yawanci abin da ake nufi, abin da yasa ake kakkasa ta ɗin nan, yanda ta zo wurin bakin mahaifan. Akwai wanda za ta zo kusa da bakin mahaifan amma bata hau kan bakin mahaifan ba, shine ake kiran shi type 1. Akwai wanda za ta zo ta ɗan hau kan bakin mahaifan, amma by the time mace tana naƙuda bakin mahaifan ya buɗe sai ta matsa.
Fa kashi na uku fa?
Ok, shi ma a type 3 shi ma tana rufewa, amma idan aka zo mutum tana naƙuda za ta ɗan buɗe ta ɗan bar space haka. Akwai kuma wanda gaba ɗaya za ta zo ta rufe bakin mahaifan, wanda ko mace tana naƙuda ta kai kusa da haihuwa gaba ɗaya za ta rufe bakin gurin. Ko menene yake faruwa, ta kai naƙuda ya kamata a ce baby zai iya fitowa, ba za ta matsa ba, za ta rufe bakin gaba ɗaya. Shine type 4, kuma ita ce take da babban matsala, saboda idan mutum ya fara zubar da jini daga wannan za a iya rasa ko jaririn ko hamma da ita mai jego.
To shin likita, wannan yanayi akwai wasu alamomi da mai ciki za ta iya ganewa cewa tana da wannan matsala ko a'a sai har an je asibiti?
To yawanci mutane masu irin wannan matsala wani lokaci kwata-kwata ma haka ba su da wani matsala. Wani lokaci sai an je kawai da ɗau hoton ciki, tunga tana da juna biyu za a yi hoton ciki kawai sai a ga placenta, a'a ya kamata a ce tana sama mabiya ko tana sama ko tana gefe, sai a ga ta ita nata yana ƙasa. So wannan shine. Amma wasu kuma za su iya zuwa sai ki gani cewa idan suna da ciki, lokacin da cikin ya wata 3 haka sai ki ga sun dan zubar da jini kaɗan. To wannan sai su ɗauka irin a wasu ma ba su sani ba, a kawai sai a ce to ai wannan cikin kamar tana son ta yi ɓari ne. Shine muke kiran shi warning bleeding, kamar wata 3 kenan. So idan ya ɗan yi na gargaɗin nan shikenan, sai kiga kuma jini ya tsaya ta daina. To by the time kuma aka ci gaba ana ta binta ana ta binta, sai kiga kuma ya kai lokacin da idan aka zo a wannan wata 7 ɗin, mako 28, idan aka yi scanning sai kuma a ga still mabiyan tana nan ƙasa. So wannan shine.
Shin likita, me ke janyo wannan yanayi?
Da yawanci shi wannan placenta previa ɗin ba za ki ce ga abin da yake jawo shi ba, sai dai yana da abubuwan da za a iya cewa idan mutum yana da irin wannan lallai zai iya samun shi. To kuma irin waɗannan risk factor ɗin shine idan mutum ya taɓa yin shi da a cikin shi ko na farko ko na biyu, chances da zai iya ƙara faruwa a cikin shi na gaba yana nan. Shi ake kira major risk factor. Another one shine idan an taɓa yi wa mutum aiki a ciki, kamar an taɓa mai CS ko kuma an taɓa mai aiki ko an cire ƙaba a ciki, to kin ga an ɗan yanka cikin wannan shi mahaifan, to wannan wani zai iya janyo placenta previa. Mata da suke sun haifa da yawa da yawa shi ma zai iya zuwa, because duk inda placenta take ita mabiya idan ta zo za ta samu guri ta tsaya, tana neman guri da is fresh, sabon guri, ba ta je inda akwai jaga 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 ba. So shi yasa za ta iya zuwa ƙasa idan nan ne ta ga yafi mata zama fresh. Wani abin kuma da zai iya faruwa shine idan mutum yana ɗauke da kamar 'ya'ya biyu tagwaye, to shi ma saboda yawanci masu tagwaye zaki ga ita mabiya katuwa ce, so duk inda ta samu guri ita ma za ta iya zuwa ta je ta wannan. Sannan kuma idan mutum yana shan taba shi ma zai iya faruwa. Sannan other things dai kamar idan mutum yana da ya girma, shekaru sun ja, shi ma zai iya zama another risk factor.
To shin likita, kowace mace ce ke iya fuskantar wannan ko kuwa a'a?
Eh, a kowace mace za ta iya fuskanta. Ba wai sai a ce wai ko ke dan fara ce ko baka ba, a'a, idan dai ke mace ce kuma kina da ciki, kuma in addition kina da irin waɗannan abubuwan da na faɗa, wato risk factors, alamomin da za su iya taimaka ita placenta ta zama it's low, to shi ma zai iya faruwa ta samu.
Ko ya girman wannan matsala take musamman kamar a ce a Afirka da kuma Najeriya nan inda kike aiki?
Ai wannan babban matsala ne, because ita wannan placenta previa shi muke kiran shi a turanci wani antepartum hemorrhage kenan, zubar da jini kafin haihuwa. Shi yana cikin babban matsala because yana cikin manya-manyan rukunan da suke jawo mutuwan mace mai ciki. Shine muke kiran shi maternal mortality. So idan kana da irin wannan, ai dole kin ga kan babban tashin hankali ne. So most important thing shine a gano shi. Yanda aka yi idan mace tana da shi a gano shi, sannan idan aka gano shi dole, saboda in mutum yana da shi haihuwa sai dai a yi tiyata.
So kin ga idan aka gano, sannan a tura mutum inda ta san za a iya kula da ita, sannan a yi mata aikin da za a fitar da bebi da ita lafiya lau.
Watan kowanne irin nau'i ko kashi na wannan mabiya ɗin cikin huɗu da kika lissafa, kowanne ne duka in mace ta samu da shi duka ne ake yin aiki?
A'a, to akwai, tun ga nace akwai type 1, type 2, type 3 da type 4. Da na farko da na biyu, su waɗannan idan har mutum ya zo aka duba shi aka tabbatar cewa su biyu na ne, wannan za a iya barinta ta haihu da kanta. Amma type 3 da 4 wannan automatically yanka za a yi mata aiki ne ta ciki a ciro da ɗa.
To shin wani mataki ake ɗauka a asibiti idan mace ta zo muku da irin wannan yanayi?
To matakin da ake ɗauka shine idan ta zo, because shi wannan ɗin yana iya jawo haihuwar ɗa da bai kai lokaci ba. Kuma yawanci in ka haifi ɗa da bai kai lokaci ba yana iya jawo matsaltsaloli kala-kala, shi muke kira prematurity. Kuma shi kanshi wannan prematurity ɗin yana da nashi matsaltsaloli akan ɗan da aka haifa. To abin da ake yi shine idan mace ta zo tana da wannan placenta previa kuma bata kai lokacin haihuwa ba, to shine muke kira abin da muke kiran shi conservative management. Muna ajiye ta ne, mu bata bed rest, mu kula da ita, mu tabbatar jinin da ta ɗan zubar mun gyara shi. Wani lokaci mu ƙara mata jini saboda mu tabbatar tana da enough jini da zai circulating a jikinta kuma ya bawa shi ma jaririn. Saboda wani lokaci idan suna zubar da jinin zai iya hassada matsala akan bebin. Jaririn zai iya samun zuciyar shi ta dinga bugawa ko da sauri-sauri ko kuma kaɗan-kaɗan. A wani lokaci ma har da sai a zo sai an yanka ta an ciro bebin a lokacin. Akwai kuma lokacin da ma ba ma wani abu ba, kawai ita ce zaki ga ta fara zubar da jini. Haka kurin ba abin da ya faru, kamar an buɗe famfo. So shi yasa ake kwantar da su a asibiti, saboda idan irin wannan ya faru ba wai sai kana can minti 30 inda gidanka yake ba, za tsawe daga asibiti. To kaga in kina asibiti kafin ki ce me za a iya shiga da ita a cire bebi.
To da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah, inda za mu zo muku da wani batun kiwon lafiya. Amma kafin sannan kuma, domin sake sauraron shirin na yau da ma waɗanda suka gabata, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ni Habiba Adamu na shirya na gabatar ke fatan a kasance cikin ƙoshin lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Habiba Adamu da shirin Lafiya Zinariya. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na Hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin Wanda Ya Ƙi Ji na Jamila Lawal Zango da ke zaune a gida daura da makarantar Darul Ilm School a Zangon Shanu, Samaru Zaria a jihar Kaduna, kuma Aisha Sharif Baffa ta karanta.
Zazzafan zafin da ke zafafa illahirin al'umma ya haɗu da mummunan yanayin da nake ciki ya haifar da ƙuncin zuciya da damuwa a gare ni. Na kai hannu bisa goshin Amira da take nishi sama-sama, ina jin yadda zafin jikin take ƙara tsananta. Wayyo Allah, ni Aminatu. Gwajin jini ya sanya ni cikin masifa. Ai dama duk wanda ya sai rariya. Na ƙarasa magana cikin shashshekar kuka ina kallon ta a daidai lokacin da ta ce, "Wash, mama, ruwa zan sha, wayyo ƙafafuna, mutuwa zan yi." Ta dasa aya tare da bubbuga ƙafarta a saman katifar da take kwance. Na laluba ma'ajiyar maganin su da nufin na yi katarin samun magani, amma babu komai. Uwa ita ce ginshiƙi ga rayuwar 'ya'yanta, sai dai na bambanta da sauran iyaye. Na zama maƙetaciyar uwa, na biyo zuciyar muguwar nama. Na sanya su cikin halin ƙaƙanikayi duk a dalilin son zuciya, wanda na san ba za su taɓa yafe mini ba. Na miƙe tare da ɗaukar ta sai ka ce sabon kamu, yayin da kaina ke juyawa tamkar ana murza sitiyarin motar da aka ƙurewa maleji da ke sharara gudu a saman titi.
Na fakaici idanun mutane na ajiye ta tare da yi mata kallon ƙarshe. Da sauri na bar gurin bayan na sanar mata da cewa babu jimawa zan dawo. Cikin sanyin jiki da ƙoƙarin yi wa duniya ban kwana, na sanya gubar cikin bakina ina mai gaskata hakan shine damata ta ƙarshe a gare ni. Tausayin yarana da halin da za su kasance ya sa na ji tamkar na fasa ƙudurina. Ban ƙara fahimtar komai ba sai buɗe idanuna na yi na ɗora su a kan fankar da ke faman jijjiga kanta da nufin samar da iska. Kash! Mutuwa ba a miki dole. Na furta hankali tare da mai da idanuwa na kan fuskar likitan da ke ƙoƙarin zuge allura a cikin sirinji. Nasiha ta fara mini tare da barkan an yi saurin kawo ni asibiti kafin gubar ta wa rayuwa ta illa. Ba tare da na furta kalamin komai ba, na fara tuno lokacin da ya shuɗe wanda na zamo silar buɗewar shafin kundin baƙar ƙaddara ta. Aminu masoyina ne wanda muka shafe shekaru 3 muna tare har aka yi mana baiko. Ana jibi ɗaurin aurenmu. Mahaifina ya umarce mu mu je mu gwajin jini. Kwatsam, likita ya sanar mana da sakamakon jininmu wato AS ne, tare kuma da ba mu shawarar mu haƙura da junanmu domin ceto rayuwar 'ya'yan da za mu haifa daga cutar amosanin jini wato sikila. Bayan ya yi mana faɗa sosai kan ya kamata mu yi gwaji tun kafin soyayyar ta yi zurfi. Halin da muka shiga ya fi na matafiyin da ya rasa guzurinsa a tsakiyar Sahara. Sai muka ji lamarin bambara kwai wai namiji da suna Hajara. Musamman ma ni da nake murna zan huta da matsin da nake fuskanta daga matar mahaifina. Take muka karyata sakamakon. Ya kawo shawarar mu je wurin ƙanin abokinsa, shi ma yana aiki a ɗakin gwajin jini. Amma bata sake zane ba don sakamako ɗaya ya nuna, wanda nan take ya yanke jiki ya faɗi. Ya shiga tsananin damuwa. A raina na ƙudurniyar a yi abin da za a yi, mahaukaci ya ɗauki rigar kurma, ai faɗar likita ba ta Allah ba ce. Da kuma hankali na ya dawo jikina, na tuna da wani shiri kan cutar da wata likita ta yi bayani a gidan rediyon BBC Hausa. Sai na sa wa zuciyata dangana ina fatan hakan shine ya fi alkhairi a gare mu. Na san akwai soyayyar da babu aure. Bayan fitowar mu ya durƙusa cikin hawaye yana roƙona kan na amince mu takardar bogi. Hasashe ne ba lallai mu haifi yara da cutar ba. Tsananin sansa ya ƙara mamaye ni, na ji zuciyata ta raunana. Da na ƙara tunanin bayanin likitan sai na ga in har ne hakan ban yi wa yaran da za mu haifa da cutar adalci ba. Sai na ki amincewa na fice ina kuka. A kan hanyata ta komawa gida sai ga kira. Bayan na ɗaga na ji muryar mai gwajin jinin inda ya sanar da ni cewa Aminu ya ƙara yanke jiki ya faɗi, wanda hakan ya sa dole na koma asibitin. So makaho da halin da nake ciki suka yi nasarar makantar da zuciyata na amince. Bayan ya mini alkawarin duk wuya duk rintsi ko ana ha maza ana ha mata, auren mu mutuka raba. A tunanina wannan hanya ita ce mafita a gare ni ba tare da sanin tsani na taka wanda ya zame mini gaba kura baya yaƙi ba. Na yi haihuwa biyu duk lafiyayyu. Haihuwa ta ta uku Fatima bata rufe shekara ba ta fara rama. Kumburin ciki da gudawa da amai. Ko da muka dangana da asibiti, likita ya sanar da mu cewa sikila ce, wanda hakan ya haifar mini da kartawar ciki tare da ziyarar ba haya sau ba adadi. Iyayenmu suka shiga matuƙar damuwa ganin mun haifi 'yarmu da cutar sikila. Duk da cewa gwajin baya nufin dakatar da iko na Ubangiji, sai suka jagorance mu zuwa sake gwajin. Sun yi matuƙar mamakin jin sakamakon jinin inda take suka umarci ya sake ni. Ganin da gaske suke, muka sanar da su gaskiyar lamarin. Nadamar rashin ɗaukar gwajin da muhimmanci da tura mu ba tare da wakili ba ya shige su. Mahaifina ya tursasa rabuwar mu, sai na ƙi don tunanin makomar 'ya'yana, kuma ba na son na fuskanci ƙalubalen zawarci da ƙuruciyata, wanda hakan ya sanya ya fushi ya tsame hannunsa daga lamarina. Ganin irin wahalar da take sha ruwa, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Bayan na yaye ta, na haifi 'yan biyu duk sikila. Da fari bai gaza da ɗawainiyar mu ba, amma da tafiya ta yi tafiya sai na fara ganin sauyi daga gare shi. Ranar da Hassana ta tashi da ciwo ne masa maganar kuɗi sai.
Sai fara ƙorafin jarinsa ya karye har ya shiga na mutane. Tun da ya fita bai dawo ba. Bayan kwana 2 sai ga zungureriyar takardar shika tare da sanar da ni cewa ya bar min yaran kyauta. Ya kuma gargaɗe ni akan kan na neme shi don ba zan gan shi ba, ya shiga duniya neman kuɗi. Mahaifina shafa wa idonsa toka, ya ƙi duba maraici na balle hango tausayi na idanunsa. Sai ma kalmar "wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba" yake jifana da ita a duk lokacin da na kai masa kukana. Rashin mafita ya sanya na zaɓi mutuwa, amma da yake abin da ka shuka shi za ka girba. Sai lahira ta ƙi maraba da ni ta hanyar zana mini mai ara koma baya. Fahimtar mutuwa ba mafita ba ce ga matsala, domin bayan azabar da Allah ya tanadarwa wanda ya kashe kansa, azabar raɗaɗin mutuwa sun isa nutsar da bawa ya karɓi ƙaddararsa. Da isa ta inda na je, na ajiye Amira daga cincirin da mutane. Take idanuna suka gane mini ƙawarta a shimfiɗa a wurin. Na fashe da kuka, na rungume ta ina fatan ina ma ana mayar da hannun agogo baya. Da ban biya soyayya ba, na tsinci Talata a Laraba. Amma ƙaddara ta riga fata. A hankali na ajiye tarihin rayuwar mahaifiyata da na gama rubutawa nake karantawa. Ganin yadda hawaye ya toshe idanuwana, bana iya shaida abin da ke rubuce a takardar. Tausayin kaina da na mahaifiyata cika zuciyata. Sai na rasa gane tsakanina da ita wacce ƙaddarar bogi ce ta fi jefawa a kuncin rayuwa. Shekaru na 28, abin takaici har yau sunan budurwa nake amsawa sakamakon rashin mijin aure. Don duk wanda ya fito da niyyar aure na baya ƙara waiwayata idan ya fuskanci ina tare da lalurar amosanin jini da ta raunana wani sashi na jikina. Ba na iya tafiya sai da sandar ƙarfe. Abu ɗaya nake alfahari da shi, yadda mahaifiyata ta jajirce ta ba mu ilimi. Duk da ƙalubalen lalurata, hakan bai hana ni cika burina ba. Na zama cikakken likita da nake kula da kaina da masu lalura irin tawa. Na rubuta tarihin rayuwata don na shiga gasa da shi, domin ta hanyar ne saƙon zai riske al'umma cikin sauƙi kuma ya zamo izina a gare su. Zuciyata ta samu ƙarfi da karsashi matuƙa sakamakon dogon nazari da na yi. Cikin ikon Allah labarin ya kai ga zama zakaran gwajin dafi a gasar rubutattun labarai, inda bayan dubin al'ummar da ya ilmantar ya kuma zama mini sanadiyar samun karramawa mai yawa. Sai ne matuƙar farin ciki ganin yadda ya shahara a kafafen sada zumunta. Take na gane alƙalami ya fi takobi.
Labarin Wanda Ya Ƙi Ji kenan na Jamila Lawal Zango wanda Aisha Sharif Baffa ta karanta.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To kamar yadda aka saba dai za a iya sauraron duka shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka ziyarci shafin namu a halin yanzu za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da babban labarinmu da ke cewa batutuwan siyasa muka tattauna a ganawa ta da Aregbesola, in ji Kwankwaso. Akwai labarin da ke cewa BBC ta bankaɗo likitan ƙara girman mazaunai da ke cutar da mata. Ko yawaitar fina-finan Hausa masu dogon zango na rage kuɗin da suke samarwa? Wannan ma dai wani labari ne da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. Idan aka je ɓangaren wasanni kuwa za ga Plymouth ta yi waje da Liverpool daga FA Cup. To duk waɗannan za a same su a shafinmu na intanet. Kuma akwai wasan labarin da ke cewa Lucas Vazquez ba zai buga wa Real Madrid wasan Man City ba. Akwai kuma batu biyar da kan wasan Sevilla da Barcelona a La Liga, wasan da za a buga da daren yau.
To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, ni Ibrahim Yusuf Muhammad da na shirya na kuma gabatar ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.